Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 35. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Shiru ne ya ratsa wajen har sai da ya sake tambayar ta me ke faruwa, sannan ta ɗan saki sautin kuka nata wanda ya sa shi matsowa kusa da ita sabida mamaki. Ya ce ba wane ba shi da lafiya, to me yake damunki? Tana shiru sai kukanta take ci a hankali. Ya yi tambayar duniyan nan ba ta amsa mishi ba sai ya soma tunanin ko faɗan da ya mata jiya ya sa take so su yi magana. Can da ta ga ya ɗaga hankalinsa sosai sai ta ba shi haƙuri. Ta ce Mahfud ka yi haƙuri don Allah, ka ɗauka duk hukuncin da zan yanke mana yau a matsayin muƙaddari ne daga Allah. Mahfud tun da muke da kai a sau ɗaya na yunƙurin maka ƙarya a rayuwarmu. Na san ban gaya maka cewa zuciyata ta kamu da son wani bayan kai ba, kuma yanzu ita take hana ni gaya maka gaskiyar da ke tsakanina da kai. Amma ba zan iya jurewa ba. Ta sake fashewa da kuka, wani zufa ne ya keto masa take jikinsa yake yin shock. Gashi ta firgice tana maganganu don ta rufe da ba da haƙuri. Sai ya riƙe hannunta shi kansa bai san kanshi yake ta kanshi yake ko ta ita ba, gaba ɗaya ya rasa hankalin shi. Me Sara take faɗa? Kenan tana son wani bayan ni, to me hakan yake nufi? Cikin rawar murya ya ce please ki kwantar da hankalinki, ki min yadda zan fahimta. Akwai wanda yake so ne, to me ya faru da hakan? Ta yi shiru ta sunkuyar da kai tana shesheka shi kansa bai san sanda ya ɗan jijjiga ta ya ce ki faɗa min mana Sara, me yake faruwa? Anan ta daure ta kalli idanunsa da suke rine cikin azabar rauni. Ta ce eh akwai, ina son shi, shi ma yana so na. Maganar nata sai ya doki zuciyarsa amma ka ya daure ya ce to kuma sai me? Ta haɗiye kukanta da ƙyar ta furta ina ga shi zan aura, ka yi haƙuri. Take ya lumshe idanunsa can cikin raɗaɗin zafi mai tsaga zuciya. Ya kasa yarda Zara ce take gaya mishi haka. Sai ya buɗe idonsa a kanta ya daɗa cewa Sara ba za ki aure ni ba kenan ko? Wani za ki aura ba ki sona. Ba ta iya amsawa ba hawayensa suka sauko ya ce saboda me Sara? Har yanzu kina tsoro ko? Na yi alkawarin ba zan taɓa cutar da ke ba. Don Allah kar ki rabu da ni Sara, kar ki yi min haka ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Lokaci guda muryarsa ya sauya tausayinsa da ƙuncin ganinsa a haka ya sa karkarwar da take yi ya tsananta. Ba ta da inda za ta yi sai ta ci gaba da ba shi haƙuri ba tare da ta amsa masa ɗaya daga cikin tambayoyin da yake mata game da yanke masa wannan hukuncin ba. Ya tafi ya dawo ya yi sau uku ko za ta tausaya ta duba hukuncin nata amma ina. Ganin da gaske yake ya sa ya koma motar shi. Ya kama hanyar gida cike da jimamin irin yadda zuciyarsa take mai ciwo. Yake tuno magananta har yanzu so yake ya ga kwakwaran dalilin ta na ƙin amincewa da auren shi. Musamman cewa da ta yi idan ta aure shi da son wancan a zuciyarta ba za ta ba shi farin cikin da ya cancanta ba. Kenan har wani ya ba da Sara kyakkyawan alkawari da ya fi nashi. Sai ya soma zargin kanshi da ya barta duk da ma ya san ita ce ta ce ya matsa kusa da ita. Amma yau zafin da yake ji ya fi na wancan karan. Idan har Sara ta yi aure ya san ba shi zai hana shi jin ƙaunarta a ran shi ba. Kenan daga yau ya kamata ya san hanyar da zai rabu da ganinta ko jinta a rayuwarsa don ya samu sukuni ma kansa da ita kanta Saran.
Amma kuma jikinsa ya yi sanyi sosai, zuciyarsa ta buga duk dauriyarsa sai da ya yi sanyi sanyi, bai ji daɗi ba a kwakwalwar shi da zuciyar shi baki ɗaya. Ya kasa zuwa gidan sai ya wuce apartment ɗin Yazid kawai don ya samu ya nutsu. Lokacin ƙarfe 11 ne na dare, Yazid na bayi yana wanka ya shigo a sanyaye duk da ya share hawayensa, amma ba shi zai hana ka gane ya yi kuka ba. A nan bakin gado ya zauna ya dafe kanshi yana jin azazababban zazzaɓin da ke tahowa ta cikin jinin shi. Idan ya rufe ido ba abin da yake gani sai fuskarta. Wani bin sai ya ji kamar ƙarya ne Sara ba ta yi mishi haka ba. Wani bin sai ya ji kamar ya sake komawa ya roƙe ta, ta aure shi ko za ta amince. Amma idan ya tuno ya yi hakan sai ya ji zafin da ke zuciyar shi ya daɗu. Shin ko ya je ya sami Umma ne ya roƙe ta alfarma haka, amma gani yake idan ya yi hakan ya yi son kai. Ai Sara ce da kanta ta ce ta zaɓi wani ba shi ba. Haƙuri ne kawai zaɓin da ya kamata ya bi. Tunanin hakan ya sa ya sauke wasu zafafan hawaye wanda ya sa Yazid da ke tsaye tuntuni daga bakin bayin ƙarasowa a gigice. Cikin damuwa da mamaki ya ce, "Freedom, me yasa ne kake kuka?" Hankali a tashe ya faɗa cikin ɗago murya mai ɗauke da razana. Dafe kai Mahfud ya yi don ji yake har zafin yake ƙara mishi idan aka tambaye shi dalilin hawayen shi. A nan kuma lokaci guda Yazid ya firgice yana so ya ji dalilin kukan da yake yi. Tun kafin Mahfud ɗin ya controlling ɗin kanshi ya yi magana, ran Yazid ya riga ya harba dokin zuciya sai karkarwa yake yana surutu. Ya ce, "Ka faɗa min abin da ke damunka don ba barin shi zan yi ba. Dad ne ko mom, wani abin ne ya same ka? Kai min magana mana." Gaba ɗaya wani iri Yazid ya koma nan ya kamo hannunsa a sanye ya ce mishi ya zauna. Cikin zaƙuwa Yazid ya zauna ya ce, "Gaya min me ya faru. Na rantse koma waye ya taɓa ka sai na tabbatar ban bar shi ba." Shi ma tuni idansa suka sauya kala. A nan Mahfud ya ɗan share hawayen shi yake faɗa ma Yazid ai yarinyar nan da yake so ne ta ce ba za ta aure shi ba, wani za ta aura a madadin shi. Kuma shi ya santa sosai, yana son ta sosai, ya so a ce rayuwarsu tare za su yi. Cikin ɗaurewar kai da haushi da takaici Yazid ya dube shi. "So akan mace ne ma kake kuka?" Mahfud ya juya kanshi alamar ba za ka gane ba ne. Ba yadda ya iya ya jawo shi ya rungume shi yana jin saukar wasu sabbin hawayen nashi. Cikin muryar tausayi yake cewa, "Kar ka damu Freedom, ko ma wace ce ita, na san yau ta tafka babba asara a rayuwarta. Kuma Allah ma ya san kafi ƙarfinta ne. Ina fatan mummunar fuskar ta ya ƙare a asara kuma ita ma sai ta yi kukan da kai. Wace ce ita da take tsammanin za ta yi ma haka?" Yana rarrashin ɗan uwan nashi cikin ɓacin rai shi ma ya sauke hawaye. Ganin Yazid ɗin ya daɗa hawa dokin zuciya yana maganganu kamar duk ran da ya ganta sai ya mata wani abu ita ma ta ji ba daɗi. Ya sa Mahfud ya soma sassauta ma kanshi yana neman nutsuwa. Da ƙyar ya ƙwace jikinsa daga jikin Yazid ɗin ya zauna da ya ɗan dafe kanshi. Daɗa ganin damuwar Mahfud ɗin ya sa Yazid ɗauko kwalbar giya da niyyar sha ko zai ji baƙin cikin da yake ji ya sauko. Yana matuƙar ƙaunar shi, shi kaɗai ya san zafin da yake ji da yake ganin hawayen shi. Yana fatan ya san ya bi duk hanyar da zai yi ya ɗauki fansa wa ɗan uwan shi. Har ya zuba a kofi zai sha, Mahfud ya yi saurin ƙwacewa tare da ce masa, "Me haka ne Yazid, saboda me? Ba na hana ka shan giya ba, wai me yasa ba ka ji ne? Kana nufin hakan shi ya fara fa kawo matsala tsakanina da kai. Please don Allah ka daina, bana so ko da wasa giya ya saka ka a matsayin da nake ciki yanzu. Ba zan iya ɗauka ba."
Tausayinsa sai dai da shigar Yazid yake a zuciya ya wurgi da kwalbar giyan yana wuci suka rungume juna, sai ya zamto Mahfud ɗin ne ya dawo yana lallashinsa har yake faɗa mashi cewa kawai dan yana son ta ne yasa ya ga ya ɗaga hankalin shi haka, amma dan ba ta zaɓi rayuwar aure da shi ba shi ya amince da zaɓinta, sai dai yana so ya koma gida da wuri don ba zai iya zama ya ga auren nata ba, gani yake kamar zuciyarsa za ta sake karaya ta jefa shi cikin wani hali, tare da sa Yazid ɗin ya masa alkawarin ba zai faɗa ma iyayen nasu ba har sai abin ya lafa. Da haka suka yi bacci cike da tausayin juna. Washegari da safe da zazzaɓi dukansu suka tashi, sai dai nashi ya fi nunawa ba kamar na Saran ba, wanda tsinke Mahfud a rayuwarsa ya jefa ba zai iya jefawa ya ɗauka ba. Gaba ɗaya wani shafi ne na duhu da ƙunci ya buɗe, amma kuma gani take komai zai wuce. Umma ko da ta lura da safen ta san abin da take gudu har ya faru, amma ya ta iya. Sai ta ci gaba da lazumi Allah ba zai share addu'o'inta ba, har yanzu Mahfud take so a ranta ba Yazid ba. Da ƙyar Sara ta lallaɓa ta fita. Yau Hafsi ba ta zo da wuri ba, ita kaɗai ne amma ta kasa taɓa komai. So sai tunanin Mahfud da ya cike mata ƙirji. Lokacin shi ko yana kwance kan gadon Yazid ya sa ana masa allura har ya gaya ma iyayen nasu ai suna tare da Mahfud amma komai lafiya, ya gaji ne yana bacci. Haka ma da ƙyar suka yi rabuwa ya wuce ofis ya bar shi a nan. A nan Yazid ɗin ya samu Sara tana zaune cikin damuwa, sai ya da ya gama karantar ta kaf sannan ya zo da magana cewa ai ya yi magana da iyayen shi, yau ma suka yanke za su je wajen Umma. Ko da ta ce za ta kira Umma ta sanar da ita, sai ya hana ta da cewa dan ta haka za su ɗauka sa wani abu ne, gwara a bar su su yi abinsu ba zata kamar yadda suka tsara. Da ƙyar dai ta amince da hakan, don ita kanta ta san Umma tana cikin wani hali da ba za ta iya fassarawa ba. Shi kuwa yana nan yana study mood ɗin da ya san na ƙarya ne, ba karatu yake ba. Kuma ya san bai faɗa ma iyayensa komai ba tukun. Ya riga ya haɗa gagarumin fatinsa na wannan wasa na soyayya da ya shirya. A babban luxurious multipurpose hall na wannan ma'aikata inda shi da Saran suke aiki ba tare da ta sani ba. Yanzu haka yana shiri ne don ya riga ya gama tsara ma iyayensa yadda za su sa umman da kanta ta zo wajen gobe inda zai karar da wasan nashi. Kafin yamma Hajiya Bili ta amince ta yi ma umman gayyatar sirri zuwa program ɗin da Yazid ɗin yake shirin yi. Da sunan idan suka haɗu su ma a nan sai a yi maganar aure. A sa a jarida sai ya dawo kamar babban event ɗin da zai kawo ci gaba wa ƙungiyarsu. Yazid ya shawo kan iyayensa ne da cewa a hakan zai daɗa sa shi ya wanke zarginsa da nasara idanun mutane kamar yadda su Alhaji Nafi'u suke gani. A nan wajen Sara kuma ta ɗauka har gida za a je a samu umman nata a yi magana ba tare da kowa ya ji ba. Sai mata proposing ɗin dinner a kan su je su ɗan yi discussion a wata muhimmiyar magana da zai faru idan iyayensu suka ba da go ahead na aurensu cikin kwana 2n nan. Tunda ta sanar da Hafsi asalin shawararta sai ta ga rashin jin daɗi a fuskarta, amma ta yi mata fatan alheri, sai dai bata ji daɗin ranar ba sam sabida ta san Katrina ta yi fushi sosai da zaɓin da wasu. Sannan Hafsi ma ta san ba ta so har ranta. Ta sani auren Yazid wani abin baƙin ciki ne amma kuma dole ta karɓe shi. Gani take kamar dan ba su san komai ba game da rayuwarta na baya ba ne, shi yasa suke nuna mata hakan.
So bayan ta tashi aiki sai suka fice da Yazid ɗin. A nan yake kawo mata cewa idan har yau iyayensa da nata sun yi magana, to lallai ranar Juma'a za su zama miji da mata, ranar da ya gama shirya wannan fati nasa kenan, saura awa 69 kenan daga lokacin. Umma kuwa ana ta ɓangaren ta kasa samun nutsuwa, sai da ta kira Mahfud akan ya zo ya same ta har gida su magana. Bai ji daɗi ba, amma kan ya taso ya zo gidan. Can da yamma ya same ta, ita kan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nuna masa abin da ke zuciyarta game da auren Sara da wanda ta zaɓa. Har ta kawo masa zaɓi cewa in har ba zai damu ba, ita za ta sa Sara ta yi mata biyayya ta aure shi, don ta zauna ta yi ta tunani, sai ya kasance kowane awa tsakanin jiya da yau take warware dalilin da take gani kuma hankalinta zai kwanta da shi ɗin, da duk da dama ta san ya san ita wace ce. Da mamakinta sai ya ƙi amincewa da hakan, ya kuma nuna mata cewa zaɓin Sara shine abin dubawa yanzu, ba sa ransu ba. Shi sam baya son ya takura mata ta zauna da shi. Tausayinsa gaba ɗaya ya addabi zuciyar Umma, duk da ta rasa ya za ta yi da wannan lamari. Haka ya riƙa lallashin zuciyarta akan magana, ya kuma nuna mata cewa zai yi haƙuri. Amma jin da ya yi ta kawo maganar iyayen yaron suna son auren da wuri, sai ya sa shi dole ya faɗa mata ba zai samu damar halartar auren ba. Bata sha mamaki ba don ta ga haƙurinsa da nagartar shi. Ba a gane haƙurin mumini na ƙwarai dama sai abu uku sun same shi: yunwa, ko cuta, ko kuma irin wannan da ya tsinci kanshi a ciki. Dab daga bakin ƙofa Sara ke ji sallamarsa da Umma, cike da masa addu'ar Allah ya haskaka rayuwar shi ya ba shi wacce ta dace da shi fiye da ‘yarta, suka yi bankwana. Ta yi hawaye sannan ta sa ya mata alkawari wata rana zai zo ya dube ta. Sosai ta so ta sa shi kuka, amma ba zai iya ba don baya so ya bata wani yanayi na halin da yake ciki. Ko ba komai ya san ya samu soyayyar mutane na gari a rayuwa. Sai ya ƙoƙarin ajiye rashin samun soyayyar Sara a matsayin jarabawarsa wajen Ubangiji. Yana fita daga bakin ƙofa bayan Umma ta koma, ya ji an kamo hannun shi. Cikin sanyin jiki ya juyo, ita kam ta daɗe a nan bayan dawowarsu da ya zai tana jin maganganunsu da Umma. Da suka haɗe ido sai da ya ji wani sabon karayar zuciya. Amma sai ya daure ya rufe shi da murmushi ya ce mata, "Ya kike?" Bata amsa ba sai ta ce mishi, "Dan Allah kar ka tafi." Abin sai ya daɗa sa shi murmushi, ya janye hannunsa daga nata ya ce, "Ni zan tafi Sara, ya kamata ki kula da Umma, Allah ya ba ta zaman lafiya." Zai juya ta yi saurin shan gaban shi cikin damuwa da son ta ruɗa shi da hawayenta. Ta ce, "Kenan za ka tafi ka bar rayuwata dan na ce zan auri wani Mahfud? But saboda me? Ya kamata ka zauna, ko ma me yake damun ka?" Ta ƙara shi a ɗan razani. Idanunta sun wanke fuskarta da hawaye, sai ya ji ya kasa yin komai, nutsuwa ne ke tawo mishi na ban mamaki. Ya juyo ya dube ta ya ce, "Ki haƙuri Sara, na san lokaci da yawa mun tsaya ma juna, amma zan so ki mun uzuri wannan. Ba zan iya halartar aurenki da wani ba sabida ina son ki." Kamar za ta haɗiye ranta take janye kukan nata da ke fitowa a hankali. Cikin dauriya ta ce, "Ni dai ban ga dalilin da ya sa hakan ba, kawai ka ce dama so kake ka bar ni, kuma wannan ba adalci ba ne." Ya san cikin tsananin damuwar rabuwarsu ne take faɗan haka. Ya sani kuma tana son shi har yanzu, amma tun da son wani take ya take nashi, sai ya sa dole ma ya haƙura kawai. Ya ce, "A'a, ai ke da kanki kin san akwai matsala idan na zauna da ƙaunar matar wani a raina bayan na san ita ma tana so na. Kin gaya min jiya cewa ban cancanci komai daga gare ki ba, so me yasa yake tunanin zan miki haka? Hakan ba daidai ba ne.
Ya kamata na tafi inda zan ci gaba da rayuwata. Kin ga ke da mijinki ba za ku samu wani kwanciyar hankali ba inda ina kusa. Ta ɗago tana kallon shi, ita kaɗai ta san baya jin daɗi ko kaɗan da a zuciyarsa, kuma ta karya mai zuciya sosai. Gaba ɗaya sai ya ji hukuncin da ta yanke bai mai daɗi ba. Ganin ta yi shiru ya sa ya juya shi ma ya shige motar shi. Anan ta daskare tsaye tana kallon shi har ya fice ya bar harabar compound ɗin gidan. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.